Masoyin nan wanda ka kira shi da sunanka. Ina da faruwar fararrenka da wannan bashin da ka saka wa halittunka ka kara ya wuce yawan sufa da tajallinka. Sunan baban babu ya hakikan sunan ka sasa bai sashe ya ba hanyar tsirarka. Kuma ni ƙarfi ka bi ka kara bani kulawarka cikin duk yanayi ka sa na gane tajallinka ka rushe gidan makiya da sirrin sunanka. Ka bani jere saboda zatin manzanka ka rushe azalumai da sirrin halalarka. Da zaɓi da sufar saye ta jalli a cikinka, ashe ma shi ne ya zama hakikar sunanka. Ila ya kai ke mata ta shamu da hannun da wanda wakil wanda shi ya wakilce ka. Jinin annabi so nake ka bani yawarka, da wake barhama a cikin alfarmarka. Babin zancen da ka aka sha girgin ka lokacin na to biya cikin yayanka. Yabo kai tilas dukan halitta da yabe ka, da san annabi ne dukan halitta dan san ka. Ashe ba a ganin sa sai an garin halitta duka Shehu na kasan takalminka. Ashe daɗi babu san ka bai san daɗi ba, matara kake Shehu zahiri kai ne gaiba. Ashe sababbe ake wa shaidar ya saba. Ashe inda gaskiya ba za a bi ƙarya ba zamani kai ne zamani ma'aiki ya baka. To fahimta ke so da an faɗi sai a fahimta ganin wani ba kai ba Shehu sunansa makanta da soyayyar Shehu ne halitta ta wadata. Ashe duk mai da Shehu sai ya wofinta babu matar mu makwabci wanda baya ƙaunar ka. To bayani in yayi yawa ta za a fahimta yabo bai da mu Shehu sakar mu makanta ka sanya mu a sitirar ka kar mu wulaƙanta. Ka sami koyi da kai a komai musu kanka damuwa ta duka Shehu na aika ta wajenka. Cikin kamiyar ka dai suka riske ka, ka ci suka cikin da kai kaɗan suka cange ka. A ya suna na sanar da ni sunayenka. Cikin sunan ba na wanda annabi ya kira ka ai kusanci shi ne ya zama hakikar nisan ka. Ƙarshen Shehu ne ya koma ƙarshen ka, ashe buya shi ya bayyana mana filin ka. Abin da ake bari na al'amuran ka ba su sa fahimce ka Shehu ka ɓoye kanka. Ashe Shehu ya sha ya ƙoshi tilan zai gyatse, iya mai daɗi da an ci hannu a soke. Ina na a cikin ka babu fashi na rantsa zaɓen da kai a rajini Shehu na ɗauka.
Wanda ya kashe Litinin da Juma'a. Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira. Ni Maulana Shehu Tijjani nake kira. Bismillahi Rabbana ya sarki Ubangiji. Bismillahi Rabbana ya sarki Ubangiji. Roƙona abunka ya Allah ka da inda giwa ka ce nake kira. Kai tsira ilaha ga manzo Muhammadu. Kai tsira ilaha ga manzo Muhammadu. Ala ya ga Aisha bai laila Ahmadu manzo sayyidul wara. Mai bayan gaisuwar da na yi yanzu bara ku ɗan jiya. Ai bayan gaisuwar da na yanzu bara ku ɗan jiya. Ni da suna na riga tun billahi ya kuma na doka tambura. Wannan tambura da na tare da mun da jiya. Wannan tambura da na tare da mun da jiniya. Bige ne na wallafa ƙarshe Tijaniya mai ƙauna ya zabura. Ya shirya abin da ba ta ne na yaba maka. Ya shirya abin da ba ta ne na yaba maka. Rina da kai ka gabai na sallama maka na kula na ya tara. Ai kai ne shugaban waliyai duka babu yin daɗi. Ai kai ne shugaban waliyai duka babu yin daɗi. An kalmar saboda hali ne dole ya faɗi ga gaba ka wuce jira. Ai dukkan auliya su sun san ka wuce musu. Ai dukkan auliya su sun san ka wuce musu. Ka da kotu ka da kai ka sa ka wuya da su gulbe ka fike tara. Ai dukkan auliya shi ba ne ya musu. Ai dukkan auliya shi ba ne ya musu. Sai ka shashi shan da shan yan ka rage masu gunka suke da yawan bara. Wani kansu ko kuɗin gaiba ce suna kasa. Yau ba wani kansu ko kuɗin gaiba ce suna kasa. Ko kokar da ko mafaɗin sun yi durkusa kun shayi suna jira. Kai tamkar yana da manzo ya zauna anniya. Ai tamkar yanda da manzo ya zauna anniya. Kaga shekara Tijani ya zauna auliya ko wani ya kuka fara. Ko mai kin sayan fa bai tuba ba za ya halaka. Ai don mai kin sayan fa bai tuba ba za ya halaka. To ya ta lahira ba shi da koda ba ta tani na ba ku shawara. Ina mabiyan sa ne ta yin wurdi na kan giya. Ai mabiyan sa ne ta yin wurdi na kan giya. Sannan ne ta kauriyar yi kullum ba gajiya ni na ba ku shawara.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Da nisan shehu ya zamo min bargo abin rufa. Ai nisan shehu ya zamo min bargo abin rufa. Dukkanin wuyar da ta zo babban na rufa kun ga da shi na dogara.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Obin shehu wajibin kula da yi tazkiratun. Obin shehu wajibin kula da yi tazkiratun. Kulwalin limana ba a ilu da damatin kura za bila bila.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ai ni zan fassara muku a yanzu ba wata gajiya. To ni zan fassara muku a yanzu ba wata gajiya.
Zai duwayi ya sai ya tabbata. Ta warkar da cutuka da yawa zo ta ambata in cutar suka hadara.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Sannan shahu bai rabo da ganin ɗaɗar fatan. Sannan shahu bai rabo da ganin ɗaɗar fatan. Ba mai shahu ya nufa daga nan take suratan za ku je ya yi wa kira.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ai komai shehu ya du'a'i manzo ka amina. Ai komai shehu ya du'a'i manzo ka amina. Mana shi gaje da shi amin ya habibu na jihar babu.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Sannan wanda ya ga shehi Litinin da Juma'a. Sannan wanda ya ga shehi Litinin da Juma'a. Dan aljanna za ya zanto ba su ba batun ba amin kiran kuto zura.
Maulana Shehu Tijjani nake kira.
Ya birkai, jadillahi ya gausillahi wa Ya birkai, hujjatillahi ya gausillahi wa Ya tajallin da ba ta gaishe shi, da makagin da ya yi rai da numfashi, wanda ya yi mai nishadi da ban haushi. Wani yan malamai rubuta shi don masoyinka na nema alfarma. Galibi ga zaɓin ga zaɓaɓɓe, adadin bayyananne da ke babbe, adadin sanda kai yi wa zaɓaɓɓe. Ka zaɓar sa zaɓi da zaɓaɓɓe sashen bai jinin ma na mai girma. Hujjatul lahi ya gausul lahi. To ba da ƙarfin ka Allah kiyaye ni, kai da mai nufin yadda kasta ne, sanya rigar amincin ka ɓoye ni. Kai wula ka dan Shehu Tijjani ya kare mu ka tara da kan girma. Ya hujjatul lahi ya Ya shugaban auliya Shehu Tijjani, shugaban yin hisani da imani, madadin kauni insani wal jinni. Haskakan kauni nima da haskani, ya bai mai yawa nake nema. Ya hujjatul lahi ya gausul lahi. Ya sharibu ba kai ne kamin gata, maganin damuwa ta da cutata. Sai ta hange fahimta ka saita ta. Inda yawa cikin Shehu kai rata da hudiya wannan rabin nema. Hujjatul lahi ya gausul lahi. Ya san gabar hama shi ne ta gida, yau ta jallin ka shi ne ta jallina, Shehu zancen ka shi ne a bakina. San ka ya zarga jawin tunani na ni kawai Shehu kai dai nake nema. Ya hujjatul lahi ya gausul lahi. Idan ka shi ne yake kore komanto, wuya Shehu zancen ka zan fito, inda dai tun azal haka nan zamto. Duk jabai da kai gausu nan ketowa ya kai Shehu girma da alfarma. Ya hujjatul lahi ya ya
Ta zamo rana, aini yan ya zamo kwana, ga su fatar tajalli cikin suna. Shehu ba ka faɗo a tunani na ba su nema abunka suke nema. Ya gausun lahi, ya
Yaushe kan
Ka aiko da sabon ka ya kawo, wanda niyyar zira dole zai jawo. Ga ka ka buya amma kana yawo, dole in an kira Shehu ne kirma.
Mumun mace na cikin shehun yasi, yaƙini da ikhlasi, ta kore waswasi.
Sarka shi ne bayyanar Shehu Shehu shi ne wara, Shehu ne hausi, dan uwana nake.
Kwatance Ai babu mai gane zancen kayan kayi, Radukan Shehu na sanya rai sanyi, ladabi ya zamo dole gumbayi.
Shehu yau kai halitta take rayi,
Ga kamar mawadaci da mai nema.
Ya gausi.
Ai Shehu kai ne kake buɗe taskoki.
To in ka ce
Shehu Allah ya ce yaki, san kana ba da komai cikin sauƙi.
Dole zaki alamu ya zama sarki, gaskiya
lamarin Shehu ya girma.
Hujjatin lahiya gausin lahi.
Da zuciya ta zaɓe ka sa wadata, a sallama maka shi ne cikar fahimta, wadatuwa bayanan ka ne wadata, wanzuwa cikin kanka ne mauta.
To a gane komai a cikin gare bajinta, na makai ne ruhin cikin wuta ta san annabi kai ka hassasa ta, ashe kawai ma kai ne ka ɗauki tuta, hakikanin suna ban ya fahimta, akwai bayanan da nake ta so na furta, a kan wajen kansu bi suke sarauta, ashe da kai mara komai yake wadata, to ashe da kai ne momi suke biyauta, da tsabtatar gausi kawai ta yi tsafta, ka sarka cuta ta ne maganin ta, ganin gani da ganin suka fahimta, a san mazaje mai sarka a kasanta, a sai shi ya isa zancen sani a barta, hakikanin yau shi ne hakikanin ta, shi ne gaban jiya shi ne ya zo a gata, lokacin sanin annabi bai saka ka furta, ya san maliki ne shi ya sitirta, ka je ka duba bayanan sa ka yi bita, ka gane shi ne ya zama abin fahimta.
halitta,
Ka gane komai a gidan ka ya fahimta, ina sai ya Shehu zai ya canza, wani sosai ga wanda ya makanta, ba wanda zai ya sai wanda ya kurmuta, cuta da zafin ƙaunar ka ya tsananta, rijiyar soyayyar kana shige ta, na ta baiwar ƙaunar kana da manta, kafin wutar soyayya ya kona fata. Ka da samun kamar ni ne rabauta, mutum da ke kalbi na a kankare ta.
Wutar kiyayya ta masana kashe ta, a rayuwa ta ina mura ka santa,
Ka sa cikin masu yaban kai kalaita, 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 kuma ta kama mazajen ka ka sake ta, duk inda ta shiga ba wanda ke ganin ta, sai dai kawai ka ji ruhin ka a cikin ta. Abin da ka rayu ne na ke fahimta, abin da za mu na na je wurin ta, abin da kama na rayu na shige ta, abin da na ta fita ba a fahimta. Ko kama gausi duk nasaba a waita, zance cikin hikima ne awon fahimta, da mewa ne juyi maza da mata, mun sami sirrin ƙaunar da ba kamar ta. Ina da sunan mabiyansa ya wahalta, kafin gidan gasar ta yana galanta, za a jira mota.
Sanya kaya a daga asa
Cikinta, to Shehu shi ne injin da ke jikinta, shi ne direban da ke ta sarrafinta, ya zan yi in gane Shehu ta fahimta. Bayan karanta rubutun da ya rubuta, bayan filin tabbai ne ya yi bita, bayan cikin lamarin da ya gabata, shiru kawai ta kama maganar rufe ta, wallahi dan fairar Shehu ba ya sata, wallahi dan fairar Shehu ba ya sata, wallahi dan fairar Shehu ba ya sata, ko tsuntuwa ya zai tafi ne ya marita, ko tsuntuwa ya zai tafi ne ya marita, ko tsuntuwa ya zai tafi ne ya marita, amma yau wasu
Tsoro ba ne cikin ta.
Ga gaskiya mu bita, hanyar abokan banza mu bar miyanta. Mu raye zawiyar shaukar mu barta.
Mu da sallah da suwa mu sa cikin ta.
To mu daina jayayya mu bi wa gabata. Rana idan ta fito babu mai tare ta. Kuka da inuwa ta bayani gare ta.
Wasu ka taimaki mai san gaya wa halitta.
Ka bani sirrin
Ka in suturta.
Wasu yabo ne kaushin gaba da mata. A ban muhalli na zama a bani mota. A ban muhalli wanda za na huta.
Kuma ka ta kiyayya ka damushe ta.
Saboda an bayyana Amina da binta. Domin Khadija fita
da ne ka je ta. Cutar da ta daman ba ni maganin ta.
Saboda Aisha ita ta walidinta. Saboda Umar bin ta mai fasata. Saboda shirin wasu malaman wadata. Da na Kabila
Da kan fahimta.
Da Shehu Tijjani wuta ta soyi zuta. Da Sayyidi Ali domin bace a cota.
Da Sayyidi Ali domin bace a cota. Da Sayyidi Ali domin bace a cota.
Abin buƙata ta
kai nake buƙata. Kamar da ke ruhi na gajar gudata.
Cuta da kunci. A cire da ban wata. Cuta da kunci. A cire da ban wata. Cuta da kunci. A cire da ban wata.
Domin ta kada jinta.
Domin bagori Domin shayo uba baban faɗi na gauta.
Domin da tijani wanda mai karanta. Domin da tuli gane ta shugabinta. Domin ta mamu wutar hasada kashe ta.
Domin jama'a wutar hasada ga sheta. Domin jama'a wutar hasada.
Yayi waƙa ku da shi.
Kaya lafiya nake hotoro.
Wanda muka sani shi ya saka mata yaro.
Abin kira ya yi kira cikin kira da kira ka majiyarwa. Domin da Shehu shi ya kira ka cikin kira ne karawa ɗan ƙarfin gwiwa. Shi ne yi faɗar faɗa ce shi zan faɗa faɗar kai gawa. Ni na baka rayuwa kulliya. Ban wa zuciya ta jiya. Ahmad Ali sana hanya. Shukar da nan yi ta iya manya. Dan shugaban halittar Allah, ka yi min domin martabar ka mun marhama. Ahmad Ali, Ahmad Yarwa. Ahmad Ali, Abdul Kudu, taimaki ɗanka yanzu yanzu. Da zuciya wace ke aikin shan ba ruhi na ba ne yake. Kuma ba gani ba ne ka ganinka, kuma ba ji ba ne yake sarka. Ba kuma hankali ba ne na gane, shan kuma ba hauka ba ne zama a gabanka. Kai dai kawai a kanka barka. Allah.
Wallahi ɗanka ne kai ne kana gare ni buturi ya da ya tare cikin salatul fati. Mai taimako gare ni buturi. Komai na saka ba da kutuhi. Ya Ali Harazimi Sani. Ya Ali Harazimi Sani. Malam ba zai yi amsa sunan malam ba, sarki ba zai ji takama da sarauta ba, shi ba talauci ba zai ji nuna bajinta ba, ai zafin nema ba za ya kawo samu ba. Gausi gausi ne. Ga shehu ba za a ce wa kowa shehi ba, shehu ne ke so da kusan da shari'a ba, ga azaliya a zahiri ba ta bari ba, ga azaliyar saman gani ba ta canza ba, aikin aiki ne. Shi shehu ba zai san kadari ba, ba ya kasance idan ba Ya kai dirgai ba a nan dai mulki ba, ya nurin nuri ba ba ya nuri ba, shi dai aya ne.
ba ishara ba. Babban sura ne.
Sunan sa ba za ya sa ka gane sama ba, tabbas ba za ta sa ka gane zatin ba, kuma ƙarfi ba za a iya tawili ba, kowa a gaban sa shehu bai kuma yi ba. Sunan Allah ne, sunan Allah ne. Shi ba sarki ba ne ba, ba kura ne ba, shi kuma ba dan adam ba ne ba aljan ne ba, shi kuma ba jan zama ba ba masiruki ba, shi ba tarkiya ba ne ba ba tarkiya ba, sunan sirra ne.
Zatin siffa ne.
Ba zai wuce mukamin wawa ba,
Kuma kayan ido ba za ki biyayya ba.
Alƙiblar duniya ba ta wuce Ka'aba ba, in an yi sama sai ba za a yi warwa ba. Tsarin tsari ne, in gaka ne. Ya ce ta sa muke san gausi ba, ba wayo ne ba, ba rashin wayo ne ba. Inda muke son ka shehu ba wayo ne ba, wanda yake kin ka ba rashin wayo ne ba. Karshe tsari ne, girman girman ne. Ba dan gausi ba da kuɗi bai wada ba, ba dan gausi ba da kuɗi bai zata ba, ba dan ka zo ba da ba za mu fahimta ba.
Ba dan gausi ba da ba za mu gance ba. Sabon tsari ne, zancen sarka ne.
Soyayya ta da kai ba za mu tsari ba, ba da dalili nake wa gogo hujja ba, ba kan asali nake wa gogo a yaba ba, ban so ka saboda duniya da kiyama ba. Ai farkon zaki ne,
Wakaliya ne.
Duk wanda ya saka shehu ba zai zaɗe ba, duk wanda ya ƙi ka gaskiya bai dace ba, wanda ya kanka to ba zai ci sarauta ba, kowa kai ne ka bashi ba zan ware ba, wannan hali ne.
Yin kari ne.
Ba da ne yake nufin ka gane ba, ba kuma kunne ba ne yake jin magana ba, ba baki ne yake fitar da bayani ba, al'amarin shehu ne ba za a fahimta ba, kuma shaida ne.
Ni ma shaida ne.
Na bayan da faruwa ba ta gane ba, ya ƙarshen
Bayyana ba zan yi bayani ba.
Shi kuma fili
Ba zai zama gaiba ba.
Boyayyen lamari
Ba za a fahimta ba. Shi a ne, babban tsari ne.
Ba zan shakka ba. Ba kuma buri nake kuyi mai shaida ba, ba neman ɗaukaka da neman asali ba, ba don kuma ku na fara zan mar'aman ba, aikin aiki ne.
Na yi bayani ne.
Mai neman saduwa ba zai guji goma ba, mai neman arziki ba zai yi talauci ba, mai neman lafiya ba zai guji ciwo ba, in an ji zama a ce ba a Gobe shi gaska ne.
Ki siruki ba. Sannan buɗi ne.
Musulunci ba zan riƙe kafirci ba, ba da makami muradi ya yi jihadi ba, mai imani ba zai ki san isani ba, ga haske ni ba zan ado da hijabi ba, hasken haila ne.
Zaɓin zaɓi ne.
Wanda ya san kai ashe ba zai taɓa ɗauka ba. Kowaye mutum ta mure idan ba gausun ba, yaya lamarin ya faru ne Ba dai sado da ɗahayin bai zo mai ba, shi soyayya ne, sarkakiyayya ne.
Ban gane ba.
Na rantse wanda shehu ba zauna ce ba, ba zalin zikiri yaƙi da salati ba, ba kuma zariya Da bai mai da'a ba. Ba zan riƙe shari'a na kushe hakika ba. Kai ba zan zance da wanda bai san hanya ba. Ni mai waƙa ne, kai kuma nomi ne. Ba kira ce ba mu amsa ba. Komai gausi ya ce Kai mai tsoron ya muka ba zai yi farauta ba.
Zan jayayya ba.
Sauran makiya ba zai kashe mun gwiwa ba. Ni dan faira ne, mai yin koyi ne. Ni dan faira ne, mai yin koyi ne. Ni dan faira ne, mai yin koyi ne. Ba da kai aka fara ba. Idan kuma ka ki shi din ba zai cuta bai ba. In aikin Shehu bai wa annabi da'a ba. Zagin Qur'an sana ba zai cuta bai ba. In Shehu mutane kuma jahilci ne. Shehu bai rage walwali ba. Mai gora ya faɗa
Bai goye ba.
Kamalar Tijjani ya faɗa bai sauka ba. Kamar ya buɗe shi bai Mutum ya shara ne.
Kura ba. Kuma hujja ne.
Shi ma wasu ya faɗa bai ɓoye ba. Ba cikin gausi ya ci kuma bai kirje ba. Sanin awwal
Ba ta miƙe ba.
Kakan Idris Gobiri Suna shaida ne.
Bai fata ba. Sun riƙe gausi ne.
Ahmad mai yaro gaskiya bai ɓoye ba. Duba jawahir san cika ba su canza ba. Duba shirin wadan uwa Ya faɗi gausi cikin yabo.
Bai kurum ba. Bai ɓoye ba.
Wace sun shaida ne. Shi ta babu bayani ne. Kasance ne har ya buɗe bai san gausi ba. Na zari da abu gani bai yi shara ba. Na ɗan kuma abu ilahi ba kari ne ba. Na kuntuwa a cikin
Bai jayayya ba.
Bayan gausi
Ne. Masu biyayya ne.
Alƙalan Shehu ba za mu ji kunya ba. Sai shi komai a bamu ba don hali ba. Ba dan aikin da ne ko ka da iya ba. Dan annabi wanda ba kai ya Ni dai bawa ne, kai kuma Allah ne.
Gane ba.
Ni dai bawa ne. Ya biyu ne yayyaban.
Zan yi bayani ba.
Kaka da ka kira.
Zan kira amsa ba.
A gidan baban fadila ba zan more ba. Ni dan dakta ne, Abba Sharifi ne, Abba Sharifi ne, Abba Sharifi ne.
Ya Abdullahi sannan Abdul Fati, sarkin sai da kai maza ke saiti.
Sammako a cikin san kashi ya sa wasu latti. Sabulun wankin zuciya Ɗan uwa ga hagu ta zama ya hutu.
idan kai kasti.
A hakikar malakuta Shehu kai ne na su da samuwar maluti.
cikin jabaruti.
Shehu kai ne
Wato cikin jamlati.
Masu zance da abu kai ka samu sauti. Ga ta jallin suna
Su ta jallin sati.
Ga su komi su kai cikin sun fashi. Izzatin lahi da kai a kai wa kowa kai. Masu harkoki ma da kai suke harkaki. Ga abun mamaki ka sanya koma ne. To ba mu shakkar mu ba ka ko muna kan titi. Masara a katin da ne cikin gudura ce. Halin ƙaunar ka ya zama ɗaki. Masu mulki a cikin ka ya zama jazaba ce.
Kamar Ahmadiyya
Kuma azala ce.
Shugaban shari'a zartukan cikin Bayyanar farko.
Taura ce. Ake da zan yi sati.
Koyuwar gaiba.
Har lokacin da ne Wanda gausi waye tattare daraja ce.
hauka ce. Yabon ana gaban wace aiki.
masu yabo
Masu neman su sane ka sun riga sun latti.
Masu yin gawa.
Masu kogon da da kai suka yi miƙa ce.
Kai ne kan
Gurguyo bidan can kotu.
Malamai a cikin gare suke zama ce.
Ɗalibai ma a cikin gare suke zama ce.
Ɗalibai ma sun rikice cikin Kasar Ahmadiyya
azala ce. tana cikin azala ce.
Ya bi neman tarihi Kai da ke kai
Maɓuyar sace. ko shi a cikin hazaya ce.
Ya yi jahil a nan.
Ya yi duka hujja ce.
Shehu kai ne sirrin da ya yi ne kai ya ce. Wanda mun motsi da kai ya samu sabaki.
Kasar Hausa
Ya ta janye sati. Kai ka san annabi kai kaɗai kake masa baiti. Abin ado ga ya ce.
Ina gaske
Ka kore ta goma baki. Sabuwar Shehu ta zo da dukkanin rama ce. Ambatan da zaranci ya kore da ya ce. Lafiya gausin lahi ban bauta da kaki. Ka zama wuri kulle Ka zama nurin nurin Ka zama manya.
hankali na wulati. Bayyanan nura ce. Bayyanan salatin fati.
Sahibul faida garkuwa ga mai Ya ki da kowa cikin shirin farfaki.
Nura ce.
Ya ci kallon ƙarshe.
Cikin azalati.
Ya walwali mai sheki.
Ana ya kuti.
Dan wajen fili ciki ka yanki kuloti. Shaye ko shadani a zogon Umar Kuti.
Can manya isar da
Kuntu alfi. Da zikiri da salati.
Masu sangarce a cikin kasi.
Ya sabati. Waye zai san ka ya zama halati.
Wanda ko ya ki batun da ya shige jannati. Zahiri shi ya kira ka sahibul mai daki. Batini shi kuma ya kira ka ainihin zaki.
Rayuwa da kai zai yaki.
Ko cewa take Shehu ƙarshe
Ita ta kira ka abin zaki.
Markazin zuba madogaran da mabaki. Samuwar kudarati ya talibul alfati hakikanin ayati.
Maganganar kuma Jumlatul zulmati madadati.
Kadaituwar
Kai kadai na riƙe Shehu sahibul bai zaki. Kai kadai na sani a
cikin shirin ko sauti.
Rayuwa cikin son muradi ta zama ɗauke.
Mutuwa na kira ta
Cikin Shehu ya ce. Na dai shewa ce mu je cikin bai zaki. Dan sabar ɗan Usmani sahibul amrati. Mallakar mulkin sansano su mai malakuti. Nasarar mai nasarar su sau adon ka salati. Dan cikan mai kora isar na manzo halki. Sannu sunan mai yarwa sai tuwar mai saiti. Wanda ne ya ki barhama kansa ba shi da doki. Sannan alƙiblar kauni sai yi mulati. Dole in an yi saɓani don ta barkati. Dole ne kafin alwala yoni ya ce.
Ba ta cika da an cire basmala ce. Mai shiru
A cikin Shehu yanzu ya daga sauti.
Dan suka yi a karra suna yin jiyati. Ga basura hannun mu bar miƙati. Shi ba Qur'ani ya haɗe su kan mulati. Shehu shi ne ba na matattarar kai ba ce. Shehu sahabu shi ne ya zama Shi ba gobe zance yake cikin abayati.
Da salati. Shi ba Tijjani.
Shi ya sa ni mai jazaba ce. Shi ya kore da zura baki. Garkuwa shi da kama da mai jiran zati. Sai uba da fatila.
Sahibul auqati.
Shi ya nan da Ya ilahi. A dubu na salati. A nan nake so na ga alƙarƙari a bayati.
Wanda ne wa auqati.
Bayani sahibul Kaga wannan rayu ne ya kawo kanki. Ko ka ce taka lafiya don musalati. Annobar su ba ta zama annoba ba, ba san ɗan adam da ake gaba ba. Surutai ba za su sani mai ba, yarinta ba za ta zanto tsufa ba, ɗan zaki ba zai ji tsoron kura ba, alfarma ba za ta sa a yi cuta ba, magina sun gini ginin bai karko ba, sun ba a san suwa yan kwaso ba, katsinan duka ba a san mu da tsoro ba, taron dangi bai zamo jarumta ba, ba san yan maza da sun dawaye ba, makara ba a yi ta don mai motsi ba, garma ba a yi ta domin shara ba, ilimin gaibu san ba zai zama karya ba, domin ba abin da ba Allah ne ba, gado bai zama abin yin dogo ba, sun so su kashe na Allah bai so ba, sun daure ni ba da bincika komai ba, hange na ba za ya mun shirme ba, magana ba mu shawo ba zan karɓa ba, sarari ko kaɗan ba zai zama cuta ba, ba san malami da daure kowa ba, ba san malami da mugun zance ba, magana ta ba za ta zamto laifi ba, doka faɗa na ne in zaurance ba, inuwar ba ta zama ɓuyar rana ba, sun tsara da jini bai kullo ba, wanda ya sha giya ba za ya ji maye ba, sun je goni gashi jifar ba zo ba, zancen gaskiya ba zai zama laifi ba, kogi bai zama gidan nan gobe ba, kada bai fito da niyyar wasa ba, wala ba ta sa na kame baki ba, mutuwa na kira ki ba ta amsa min ba, gonan ma ba za ta zama san zaune ba, gona ba kasa ciki ba gona ba, maganar Shehu ba a kai na farau ba, hasken fitila ba zai zama haske ba, tafiya babu Shehu ba tafiya ce ba, dan kashi su bai tunanin komai ba, shahirai ba za ku yi min laifi ba, dan na sha hannun da kuma ku kurɓa ba, zancen ku bai zama min bako ba, sai bai zama ma'aunin haske ba, tafiyar ba a san ta ya aka faro ba, komai na faɗa ba zai zama laifi ba, domin ba ba su kamar wasanni ba, da zama ta ba za ta zamto karya ba, dora bai ta zama sautin karnai ba, Bauran dutse Ba gida mai daɗi ba, rauni ba ka ake daurawa ba. Wasu sun so ni ba su taɓa gani na ba, wasu sun ƙi ni ba su san waye ni ba. Na so Shehu ba ji ba san wasa ba, tsawon tasu bai ta toshen kunne ba, wahalar tasu bai ta canzan hali ba, daurin nasu bai gutsira kafata ba, kuma zance ba za a toshen baki ba, ba san tushiya ɗakin sarki ba, san girma ba za ya zamto riga ba, ƙarya ne fure take ba yaya ba, baiwa Shehu ne yake yi ba ni ba, soyayya ba za ta zamto karya ba, saurance ba za ya zama habaici ba, gona ba a yin da raunin kaya ba, na riƙe Shehu ba haɗa shi da kowa ba, ni kan Shehu ba ke rasa raina ba, ban so Shehu da irin san yaya ba, sanda ba a yi ta dan asuwaki ba, gishiri ba a yi shi dan kalace ba, komai Shehu ne ba zan gwagware ba, kuduru bai zama mutum mai yasu ba, babu rawa idan ba mu je kalangu ba, shi sosai ba za a sa masa rana ba, kutuwa ba ta san gidan mai hali ba, wahala babu wacce ba a tana min ba, an ba ba kalar da ba daura min ba, daga hannun saboda Shehu farin duba, na zaɓe shi ban hana shi da kowa ba, kamar ma ba za ta zamto tulu ba, hadari ya baki ruwan bai sauko ba, yunwa ba ta sani na lalace ba, sarki babu Shehu bai zama sarki ba, tsafin nasu tashi bai min komai ba, ko kayan su ba su faɗa musu daidai ba, wai waye yake faɗa shi ba kai ba, wai waye yake kira ba wai ba, wai waye ya gano komai ba kai ba, wai waye ya sa gani bai gano ba, wai waye ya san taka ba kai ba, wai waye ya kama taka ba kai ba, kuma waye ya kama taka ba kai ba. Taka bai zamo jinin mata bai ba, taka bai zamo jinin malamai ba, san girma ba za ya samu karya ba.
والفاتح والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.